إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 14 ga watan Jimadal Akhir, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 27 ga watan 12 shekara ta 2023. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 586 daidai cikin jeren giyan karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani gina, Allah ji kanshi da rahama, kaɗai dan manufofin da awarsa, da fatan Allah da nufi, Allah kuma shige mana gaba ya sa mu ƙare lafiya. Makon da gabata mun fara cikin babu salatul idaini qabla al-khutbah, wato babun da ke bayanin ana yin salloli guda biyu ne na sallar idi kafin ayi huɗuba, ma'ana sai an gama ayi huɗuba. Wa annahu la yushra'u nida'u lahuma, kuma ba a shar'anta yin kiran sallah ga ƙaramar sallah ko babbar sallah ba. Mun karanta hadisai a babin inda muka kwana akan hadisin Abu Rabi Az-Zahrani. Yau za mu tashi inda malai ce qala haddathana Ishaq bin Ibrahima, nan ne ko? Malai ce qala haddathana Ishaq bin Ibrahima wa Muhammad bin Rafi' qala ibn Rafi' haddathana Abd Razzaq qala akhbarana ibn Jurayj qala akhbarani Ata'un an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma qala سمعته يقول إن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قام يوم الفطر فصلى، فبدأ بالصلاة قبل الخطبة ثم خطب الناس، فلما فرغ نبي الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم نزل وأتى النساء فذكرهن وهو يتوكأ على يد بلال، وبلال باسط ثوبه يلقين النساء صدقة. قلت لعطاء: زكاة يوم الفطر؟ قال: لا، ولكن صدقة يتصدقن بها حينئذ، تلقي المرأة فتخها ويلقين ويلقين. قلت لعطاء: أحقا على الإمام الآن أن يأتي النساء حين يفرغ فيذكرهن؟ قال: إي لعمري، إن ذلك لحق عليهم وما لهم لا يفعلون ذلك. نعم، mun karanta shi ko? Wannan hadisi ina ganin mun karanta shi ko? To, za mu tashi hadisi na gaba kenan. Imam Musa ce qala haddas, haka ne ko? Malai ce qala haddathana Muhammad bin Abdullah ibn Umair qala haddathana abi qala haddathana Abdul Malik ibn Abi Sulaimana an Ata'in an Jabir bin Abdullah qala شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم الصلاة يوم العيد.
فبدأ بالصلاة قبل الخطبة بغير أذان ولا إقامة، ثم قام متوكئا على بلال فأمر بتقوى الله وحث على طاعته ووعظ الناس وذكرهم، ثم مضى حتى أتى النساء فوعظهن وذكرهن فقال: تصدقنا فإن أكثركن حطب جهنم. فقامت امرأة من سدة النساء صفعاء الخدين فقالت: لم يا رسول الله؟ قال: لأن كن تكثرن الشكاة وتكفرن العشيرة. قال: فجعلن يتصدقن من حليهن يلقين في ثوب بلال من أقراطهن وخواتيمهن. إمام بخاري إمام سيتي حدثنا محمد ابن عبد الله ابن عمير، Malam Muhammad dan Abdullah dan Numair ba mu hadisi. Kala haddathana abi, ya ce babana wato Abdullah dan Numair ya ba mu hadisi. Kala haddathana Abdul Malik ibn Abi Sulaimana, Malam Abdul Malik ibn Abi Sulaiman ya ba mu hadisi an Ata'in daga Ata an Jabir bin Abdullahi daga Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhuma, Allah ƙara masa yarda, kala ce: سمعت محمد سمع شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة يوم العيد. Na halarci sallah ranar sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa bada'a bis salati qabla al-khutbah, da annabi ya zo sai fara yin sallah kafin yayi khutba, bi gairi adani, kuma ita sallah babu kiran sallah, wala iqamatin, babu ta da iqama. Thumma qama mutawakki'an ala Bilal, sannan manzo Allah ya miƙe tsaye yana mai dogaro a jikin Bilal. Ina fatan fahimta. Na'am, idan akwai buƙatuwa mutum liman yana buƙatar zai tsaya riƙe sanda, babu laifi, amma ta zama wani wajibi ko wani musahabi, wannan ba daga cikin shari'a ta addinin musulunci. Gaban da aka ga dilla mamai galiban sai ka gansu da mene? Sanda tana nan ko a risala a kawo galiban. A to sanda ba wani matsayi gare ta ba gaskiya. In buƙata ta kama ne ya zama za ka tsaya kuma kana jin tsayawa tana maka wahala, to babu laifin ka riƙe sandar. Kun fahimta ko? Kuma wani a tsaye ake na ake huɗu ba kenan, sai inda lalura. Idan liman yana lura rashin lafiya, kafa ba ta ɗaukar, kuma shine wa ga zama liman, babu laifi in yayi huɗu ba a zaune din idan wannan lalura ta kama. Ina fata kun fahimta. To amma kun ga abin ya zama da wanda zai tsayewa ba tare sanda ba da mai buƙatar sanda, duk galibar riƙe sanda ake, kuma ba ta ga cin sunna. Ku duba littafin Al'ajibatin Nafi'a, Mal Nasiruddin Albani ya tattaka fili akan matsalar da aka sanda ba daga cin sunnoni, amma ana iya dogaro ga wani din in buƙata ta kama. To ya ce fa amara bi taqwallah, annabi tsira da amincin Allah sai umarci mutane da cewa su ji tsoron Allah. Wannan kalma tana da girma tare da mutane ba su ɗauke ta bakin komai ba. Yanzu ai abu sai mutum ce maka wani ka ji tsoron Allah, sai ga da ce maka ka ji tsoron Allah da ma bai ce maka ba, duk mutane sai ga kamar duk ɗaya ne. Ko ba haka ba ne ba jama'a? Eh jama'a, ku ji tsoron Allah, ku daina ƙarya. Yadda ka san ka ce masu jama'a to ku ringa ƙarya. Wani lokacin haka mutane suke jama'a. Wannan kalmar Allah ya maimaita ta da yawa Qur'ani, kuma ya nuna aljanna an yi ta dan tsoron Allah ne. Uiddat lil muttaqina. Ina fatan fahimta. Ko san da wahala ka samu sura da Allah bai kawo cewa a ji tsoron Allah ba. Ina wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wa man yattaqillaha in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'ati. Wato tsoron Allah, Allah na yau maimaita a gaya maka cewa shi tsoron Allah shine sanadiyya na shiga aljanna. Aljanna ta ma tsoron Allah ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Aljanna tana taimakawa Allah sauƙaƙe mu ai attaqwa yana taimakawa Allah sauƙaƙe maka dukkan al'amura da ka tashi zaka yi. Attaqwa yana sa mutane mutum ya samu mafita a cikin dukkan al'amuran shi na rayuwa. Attaqwa na sa mutum ya samu element a cikin jikin shi na tantance ƙarya da gaskiya, da ilimin da ya tantance ƙarya da gaskiya. Da an zube mai maganganu zai gane wannan gaskiya ce, wannan ƙarya ce. Wani lokacin ma ba zai iya bayani keke da keke gano wannan lamarin ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Kuma wasiyar da Allah wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, sai Allah ce mene? Anittaqullaha.
Amma me yasa ake ce mutane wani ka ji tsoron Allah? Ana cikin abu ne da ake ganin alama babu tsoron Allah, za a ce mishi ka ji tsoron Allah kuma sai ci gaba babu damuwa. Wani ma sai ya ga sai kaga ya mai da mu abu mene wai ana tuhumar shi kenan. A'a, wa'azi ne da ake dan faɗakar da musulmi, dan wani ya ce maka ka ji tsoron Allah, ko dan mata ta ce wani ka ji tsoron Allah, ko kai dan yaron gidanka ya ce ka ji tsoron Allah, yana faɗakar da kai ne domin rashin jin tsoron Allah bala'i ne kai a gare ka. Ina fatan fahimci wannan abun. Shi yasa khurga ga ce usikum wa nafsi bi taqwallah, ina muku wasiya da ni kaina cewa mu ji tsoron Allah. Da haka manzon Allah a nan ya ce ma Jabir ke cewa fa amara bi taqwallah, sai Allah annabi ya umarni da jin tsoron Allah. To inda za a ce menene taqwallah jama'a, menene taqwallah? Shine imtithal awamir wajnabi annawahi, shine aikata abin da aka ce kai. Idan da Allah zai ce ai kaza ko annabi ya ce ai kaza sai ka ki, ka ji tsoron Allah? To da zai ce kar ai kaza ko annabi ya faɗa kar ai kaza, Allah ce kar kaza ko annabi ya faɗa kar ai kaza sai kai, ka ji tsoron Allah? Ashe jin tsoron Allah abu ne mai sauƙi kuma mai saukin fahimta. Da haka duk abin da mu yan uwa musulmi din za mu shiga ko ana garin kowa garin to mu ji tsoron Allah. Ittaqillah haythu ma kunta, din da kake ka ji tsoron Allah madaukakin sarki, shine ka bi abin da shari'a ta ce maka, ka bar abin da ce ka bari. A dunkule kenan, kaga an dunkule alkhairi gaba ɗaya. To sai Jabir ke cewa wa hatha ala ta'atihi, annabi kwadaitar akan yi wa Allah da'a, yi wa Allah madaukakin sarki mene da'a. Wa wa'azin nasa, annabi wa mutane wa'azi, ma'ana jawo nasoshi da mene masu kwadaitarwa da masu tsoratarwa. Wa zakkarahum, ya tunatar da su ni'imomin Allah da kuma azabar Allah. Thumma madha, bayan ya gama sai ya shuɗe hatta atan nisa'a, har sai da je inda mata suke. Fa wa'azahunna, su ma ya masu wa'azi na musamman. Wa zakkarahunna, ya tunatar da su ni'imomi da azabar Allah. Fa qala, kuma a cikin wa'azin sai annabi ke cewa tasaddaqna, mata ku ringa yin sadaka. Fa inna aktsarakunna hatabu jahannama, domin mafi yawan ku ke wato makamashi ne na wutar jahannama. Hatab shine makamashi ko? To mafi yawan ku ku mata makamashi ne na wutar jahannama. Fa qamat imra'atun min sidatin nas, sai wata mata cikin mafiya alkhairin mata, min fi sidatin nisa'i ko wata mata cikin, domin sida wasu ce daga alwasatu ne, wasat a sawa sun nan wasali sama. In aka ce wasat yana nufin me kenan? Mafi alkhairi, zababbe. Kun gane? Wasat da wasali sama ana nufin mafi alkhairi, zababbe ko? Yawwa, kamar da Allah ce maka mana cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan, sai ce mene? Wasadan, na tsakiya ko mafi alkhairi? Mafi alkhairi ko? To na tsakiya ne, kaga mun gama za a zo mu hadisi ya tabbata mu ne na ƙarshe ko ba haka ba? Ba wasu al'umma bayan mu kenan. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan khayra ummatin kenan. Ina fatan fahimta. Ukhraj lin-nasi, da haka shine wasat. Kamar da Allah ke ta wa qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbin awsatuhum, na tsakiyar su mafi alkhairin cikin su, zababban cikin su. Ina fatan fahimta. Amma aka sa sun ɗin nan aka mata dauri sukun kenan ko? To shine ke bai fa'idantar da mene? Tsakiya kenan. To wasu fassara wani wajen faqamat imra'atun min sidatin nasi, cewa wata mata mafi wadda ke mafi alkhairin mata sai ta miƙe. Wasu kuma sun ba ta watan fassarar cewa wa qalat imra'atun min sidatin nasi min wastin nasi, a min wastin nisa, wato tana tsakiyar mata ne sai ta miƙe ta kaɗai. Wannan bai tunkuɗa wancan ɗin, duk zai iya faruwa ko? Wanda yake da iskali shine ka ce safilatin nasu, amma wannan magana ce ba mai ƙarfi ba. Allah samu dace. Sai wannan mata ta tashi saf'aul khaddaini, wadda ke da mailan kundukuka ke guda biyu. Kundukuki shine dan kashin da ke nan wajen haka. To yayi wani saf'a, asalin saf'a shine kalo da yake sha bamban da asalin kalan fata. In fara ce mace ga wajen yayi ja. Kun fahimci wannan abun ko?
In baki ne ga wajen ya ƙara baki misali, ko kuma ya ja haka, to wannan canjin kalan shine saf'u. To wannan mata a kundukukinta guda biyu duka akwai kalan da ba nashi ba. Sai ta ce faqala, ta ce lima ya Rasulallah, ta ce ya manzan Allah, mai yasa mata ne mafi yawan makamashin wuta? Qala, sai ce li anna kunna tukthirna shakat, saboda ku mata kuna yawan korafi. Ashakat korafi, an yi kaza, an yi kaza, an korafi, can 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 can, magana ga tana ai ta yi gwangwana magana. Ina fatan fahimta, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba. Sai ce wa takfurnal ashir, sannan kuna butulcewa zamantakewa, ko kuma kuna butulcewa al'ashir miji. Don mutane malamai sun fasar al'ashir da mene? Miji. Ina fatan fahimta. Amma asalin al'ashir daga mu'ashara ne, abokin zama. Ina fatan fahimta. To amma zahiran gaskiya ya tafi akan wannan ne cewa mafi yawan malamai sun akan al'ashir ne. Wasu mu ce mu'ashara kawai, haka ɗabi'ar su take, zamantakewa da gobe sa mata watan ka ba ce butulci akan wani lamari din ba. Wallahi musa'an. Qala, sai annabi ya ce, sai bil Jabir ke cewa faja'alna yatasaddaqna min hulihinna, mata sai suka ringa sadaka daga kayan adon su. Huliyi, ina fatan fahimta, shine kayan ado irin su sarka da zobe da abin nan. Yulqina fi thawbi Bilal, suna jefawa a rigar Bilal, min aqratihinna, ko na daga abin nan ƴan kunnayensu, wa khawatimihinna, da kuma zabbansu. Mata sukan ga yin wannan karatun. Jama'an fahimci wani abun ko? Mahallin shad alaƙar hadisin shine babu annabi ya sallah kafin kuɗi ba, sannan babu kiran sallah, babu iqama. Jama'an fahimci wani abun ko? To sai dai akwai wa'azozi da na ga malamai sun faɗa game da wannan, bar mu dan fassara. Wani malami yake cewa, Imamu Nawawi yake cewa wannan hadisi yustadallu bi ala dhammi man yajhadu ihsana dil idhi ihsani. Cewa shi hadisin yana nuni ga zargin mutumin da yake musun kyautatawar don da kyautatawa. To wannan hukuncin ba wai kan mata ne kadai ba, inma an ambace zaman ramzi ne ko kuma saboda siffar ta fi bayyana a gare su. Amma duk mutumin da za a kyautatawa ya koma ya musun kyautatawa da aka yi masa, shi ma ya shiga ƙarshen wannan zargi ɗin. Sannan shi ma kenan yana karkatar da zargin cewa shi ma zai zama cikin mene, ya zama haɗabu jahannaman kenan shi ma. Sai malam ce ƙala wa ma'anar kufur. A cikin hadisin Allah ya ce, annabi ya ce yakfurnal ashira, yakfurna. To mai ma'anar yakfurnal ashir? Sai ce huna jahadul ihsan. Ma'anar shi a nan shine musun kyautata da aka yi masu, ba wai mene ba, ba wai da fita daga musunci zuwa ga wani addini ba, ba wai ridda ake nufi ba, shine musu butulci kenan. Kamar da annabi ke cewa la tarji'u min ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'din, kada baya na ku zo ku zama kuffaran, ku zo kuna sarar juna. To sun kuma saru junan nasu, Aliyu da mutanen Siffin da Jamal duk sun saru juna. To duka waɗannan sun zama kafirai kenan. Kai ma ka san karatun ba haka yake ba. Ba zai ka ce Aliyu kafiri ba ne, ba za ka ce Ibn Abbas kafiri ba ne, ba zai ka ce Zubairu da Aisha da Talha da sauran wanda ka shiga cikin, ba ka ce da su kafirai ba. Dole kenan ba kafirci ake nufi a wajen ba kenan. Shine la tarji'u min ba'di kuffar, kar ku zama butulu bayan bani. Saboda ai kafin zo manzon Allah wasu suna yaƙe-yaƙe da junansu, wasu ba sa shiri da wasu. Wannan ni'imar musulunci ta haɗa su suka zama abu guda ɗaya. To za bayan bani kuma ku butulce wannan ni'ima din, kamar yadda Allah ya ishara cikin suratul Anfal ko law anfaqta ma fil ard jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainakum. Da can suna cikin mashaka, suna cikin mene? Me farkon ayan ma? Wadhkuru idh antum ne ko qalil mustad'afuna takhafuna an yatakhatafakum an-nas fa'awakum. Ba wannan ba, wallahu a'lam. Inda Allah ke cewa din dai fa allafa baina qulubikum law anfaqta baina qulubihim law anfaqta ma fil ard jami'an ma allafta bai walakin Allah allafa bainakum. To farkon ai ce bace mun. Eh, A wannan Ali Imran ka koma. Sotin Anfal ne wannan ko? To, wallahu Musa. A dunkule ma'anar aya shine cewa ku tuna ni'imomin Allah madaukakin sarki da ya maku. Ina fatan fahimta. Da kuna raba sai Allah ya ɗauko ɗauko. Allah ce to manzon Allah da zai kwashi dukiyar duniya gaba ɗaya ya kashe ta wajen cewa ya ga ya haɗa waɗannan zukatan sahabban, in ba a ƙarƙashin ino musulunci ba da ba zai yiwu ba. To amma in ƙarƙashin ino musulunci sai mene? Sai Allah ya haɗa zukatansu. Kana ganin wannan ya kashe maka uba, ya kashe ƙanin mamanka, amma kuna zaune lafiya, kwaɗa su ce a daidai sauka da kafa da kafa da shi. Kai, in ba musulunci ba yadda za a yi wannan abu. Kun fahimci wannan abun ko? To shine Allah ke goranta ma mu'mine wannan ni'imar. A Ali Imran bayan Allah ya faɗi irin wannan abun, inda Allah wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Ina fatan fahimta. Da kuna gab da wutar jahannam, Allah ya tsayar da ku saboda fada da kuke da shi. To faɗin annabi la tarji'u min ba'di kuffaran shine kar ku zama butulu, ganima da Allah ya muku a cikin musulunci na hada kanku da ko kuma kuna yaƙar juna. Ina fatan ku fahimci wannan abu. Don haka ita kalmar kufur a larabci musamman a musulunci sai ka tsaya ka kalle ta da muqarana da sauran abubuwa zaka fahimci me take nufi. Kaga akwai kafirci wanda kafirci irin dan uwan wato wanda mutum ya zama arni, ya zama dan wuta, wannan qara'in za su nuna maka me ake nufi wannan abun. Akwai kafirci shine malamai suke ce shi al-kufrul akbar, ko kuma ce da shi mene kufrun mukhrijun min al-milla. Wannan aqida Ahlus sunna sanan abu ne, kafirci da yake fidda mutum daga mene da addinin musulunci. Kawai mutumin da ya ce maka kowa ma Allah ne, to wannan rida daga musulunci ne. Kamar wanda ya zagi Allah bayan da musulunci yanzu ya zama kafiri, wannan ba kafirci ne na mene ba, wato kafirci ne akbar. Kun fahimci abun? Kamar mutumin da ya taka Qur'ani kuma ya ce shi musulmi ne, kamar mutumin da ya zagi manzon Allah ko ya zagi Allah madaukakin sarki, da dai abubuwan da malamai suka kawo da mutum na zama kafiri da su, wannan ce al-kufru al-akbar. Kun fahimci wannan abun? To sannan akwai al-kufrul asgar, sukan ce da shi ko mene kufurun duna kufuri, wanda shi kalma ce ta kafirci, kafirci ne na aiki ba na itikadi ba. Sukan ce kufurin amaliyun shi ma, kamar can a ce da shi kufurin itiqadiyun. Kaga suna uku kenan suke da shi. Ana ce shi mene kufurin akbar, ana ce shi me kuma mukhrijun min al-milla, ana ce da shi mene al-i'tiqadi. Ko mutum wani abun ko wannan nau'i ne, wato duk abu ɗaya ake ƙoƙarin farin zuwa gare shi. Shi kuma wanda ba wani ba ana ce da shi mene asgarun, ana ce da shi mene amaliyun, kufurun amaliyun. Kun fahimci wani abun ko? Suka ce gairu mukhrijun min al-milla, shi wannan wanda ya aikata shi bai fita musulunci, amma ya fada kaba'ir daga cikin kabira daga cikin kaba'ir, amma ba kafiri ba ne irin wancan. Suna da bambanci a wajen hukunce hukuncen su. Kaga wanda ya fada wancan kufurin akbar, to ko babanka ne ya mutu ba gado tsakanin ku, ko da shine Dangote. Tabbi jan wanda zai ce wani fa zai tawili fa, eh to a ba mu mai aikin musulunci ko? Allahu akbar. Kai sabon manzo Allah sai yi mala. Su dune watsa da take suka bar wannan abin. Kun gane? Idan aka ce kufurun akbar ne ko mukhrij min milla, wanda yi shi in ya mutu ko ya kuke da shi baka da gado tsakaninka da shi. Shi ma ba gado mene? Eh? Tsakanin shi da kai, ko dan shi ne kai da multimillionaire, shi kuma yafi kowa talauci a gari, sai ka mutu ba zai shiga gado ba. In ya zama mene kufur mukhrij min al-milla ne. Kun ji wannan kenan. Sannan akwai bambanci kuma hawaye na mene? Shine auratayya. Ina fatan fahimta. Mutum ko macen da ke kafira ce mukhrij min al-milla ba za a aure ta ba. In kafiri mukhrij min ba za a aure shi ba. Ina fatan fahimta. Dan Allah ya haramta cikin Bakara. Kun ji wannan ko? Sai mene kuma? Sannan haramcin zubda jini. In mutum kafiri ne mukhrij min al-milla, to dan aka zo don gwabzawa zaka zubar da jinin shi halarsa in dalilin na yaƙi ya kama. Amma wanda ke ba mukhrij min al-milla ba ne shi kuma, to shi wayannan duka ana yi da shi. Zai ci gadon ka, zaka ci gadon shi ko? Sannan kuma mene zaka aura a wajen shi, zai aura a wajen ka.
Sannan kuma bai halasta ka zubar da jinin shi ba. Wannan duk ababun aqida malamai sun fassale wannan abun. Insha Allah ta'ala cikakken tattauna zo muka zo karatun mu na a shari'a in Allah da a nan ne duk za a ta tattake fili. Mutane ana ta magana ba a dawo da karatun shari'a ba, in Allah za a dawo da shi. Ina fatan fahimta. Malam Asgar ya fara ba da shawara ko a samu ranar Litinin, ranar lita ta wuce Litinin, a bai tsakanin magarba da isha. To kun san a nan shi ne bayan asuba, kuma ba ku zuwa bayan asuba, kuna tabbacin safi. Anan ina jin ba mutum ɗaya da ke zuwa karatun nan sai dai Malam Usman ko kai ba jefi ba kullum ba ko kana zuwa ko Malam Suleimanu a kasa wajen 30 da aka guda nawa ka zo? Eh, wanda da ke zo kai 20 ga wannan ga kusa da kusa ma bacci yake shi ma Malam Aliyu nan. Ba mutane suna jin daɗin baccin safan da malam. To dokta da ya fara ba da shara ko amma da shi ranar Litinin. To aini aikin zai kullun kuma za ku gaji. Ba ku gaji ba? A ce kullun sai a karatu Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi. Titir eh? Ba ji ba. To ni kuma ka sani ne irin wannan karatun na fi jin daɗin shi lokacin da yake salan ne. Mun ɗaya haye ne ba na santa. Shi yasa bayan asuba ya fi daɗi lokacin ba fara kayaniya ba, ko kuma bayan sallar isha. Shi ma ka san bayan isha ka ji shiru, gari ya ɗan natsa tukuna. Lalle akwai buƙatar ci gaba da wannan karatun sosai, kuma ahli suna dole su mai da hankali kan karantawa. Shi yasa muka ce 'yan ajin Jabir da muke karatu da su, su maza su nemo littafin su na Kitabut Tauhid na Ibn Khuzaima, tunda ai littafai da yawa da su, sai a fara dunkula cikin wa'annan din Allah yadda. Yau na fata kun fahimci wannan abu. So wannan karkaso yana babu na tauhidi, kuma musulmi su zauna su karanci wannan abun sosai, saboda kun gane muna cikin wata rayuwa ta matsala da Annabi ya faɗa, shine fituntunu za su yawa, gaskiya da ƙarya za su cakuɗe, sai kai da gaskiya gano menene gaskiya, me ƙaryas. Musamman ga media, za a ɗauki ƙarya a mata fenti fari, farin fenti a sa mata gazal da jan baki, ko ba ka ba ne ba, a zo a miƙa ka rasa, sai ga mutum ya yi turus. Ina fatan fahimta, ka rasa menene. Yanzu kaga duk hayanar da ake wannan duk shekara sai a magana za a ce happy Christmas ko ba za a ce ba, za a ci abincin maulidi ko ba, wa take da suna Kirsimeti ko ba za a ci ba, za a yi wani kullum sai an wannan abun, kuma za ka ji maganu ga sanan kala kala. Sai dai Allah ya taimake mutum kawai a cikin lamarin. Ina fata kun fahimci wannan abun. Wata banna da ta ta zo ma shine sai gashi ɗan shi'a mu a wajen ba musulmai ba ne mafi yawan su. Mun wannan tafsirin a katin da muke a shari'a, amma muka zo bayani game filla filla game da ɗan shi'a din. Amma waɗanda muke da su rafidawa masu tsinewa sabon annabi, masu tsinewa matan annabi sallallahu alaihi wasallama, masu wasu i'tiqadat kan Aliyu da sauransu, wannan ba musulmai ba ne, kamar shi'a Ismailiya. Mun yi wannan katin a cikin a shari'a da ku, shi'a Ismailiya da Gurabiya da su ga sanar dukkan kaso su haka misali. To amma wai in suka je coci, ka taba ganin musulmi a coci? Ina fatan fahimta, a ce wai ya je service ana da Father in the Heaven, ana tafi rab rab haka, wai har hoto akai ga Jesus kuma ga Zakzaky nan wajen. Nace ikon Allah. Ina fatan fahimta. Kaga leman wanda bai fanci abin nan ba, tunda ya ga Zakzaky da katar rawani, ga alkyabba, ga wata a ciki, ga wani makawi an ƙara a wajen. Wallahi da mutane sai su ruɗu da irin wannan shigar. Mutane ba su gane fa riga da wannan ba su da alaka da fa karatu ba fa, ko kuma gaskiya ko rashin gaskiya. Me aka faɗa, me kwanta din shine ake gane gaskiya ko rashin gaskiya. Me kusancin abin da Allah ce da Annabi ya ce nan ake ganewa. Amma kaga idan wani ya sa rawani, ya nannaɗa ya ƙara, ya kawo riga, ya ƙara riga, ya riƙe carbi ya naɗa haka, yana ɓaɓɓatare, sai a ce sayyadi. Tashi ya hau da lokacin illa billah. Ci da bukuzum kenan mala. Kuma wallahi da yawan su jahilai ne mala masu wani abu. Kawai ci barazana ne kawai mala.
Ko ga wani ustaz malam ya sa wando can nisfu saƙani, malam yana tafiya ga gemu yana girka asuwaki, sai ka ɗauka wani abu ne malam sosai. Ina fa shi ne sai ga ya je wani abu mara kyau sai a fassara mu duka da shi. Shi ko ba malami ba ne, bai ma damu zuwa makaranta sosai ba, ƙasar ne a cikin waye shi ƙwara uku su ne ke taji. Ina fatan banci wannan abu. Mushkila ce ko ga ta nan. To kun ga mushkiloli ga sunan suna barjik haka. A ce yanzu yan jarida abin suke rubutawa ga musulmi sun je ta yan uwansu murna a coci, ko ba ku gani ba? Inna lillahi, ƙarya ne, Allah isa. Mu dai mu ne musulmi, to Allah isa, mu mu je coci ta wani arni murna Kirsimeti ba, amma ƴan uwansu ƴan Shi'a sun je. Ina fatan fahimta. Amma mu musulmi ba mu je wani ta wani Kirsimeti ba. Me ma'anar Kirsimeti ma tukuna wai? Me ma'anar Kirsimeti? Murnar mene? Murnar haihuwar ba Annabi Isa ba. In ka ce murna, ai ka canza, ka sassauta abu. Murnar haihuwar Allah ko? Su a wajen su ai Annabi Isa ba mutum ba ne ba kuma abin da ba, shi Allah ne. Ina to murnar haihuwar Allah. Eh, maman Allah kuma tana nan. Kai, gaskiya Kiristoci kuna da gyara. Eh, ikon Allah. Wai Allah na da uwa kuma. Koko? Allah shi kyauta. To ba a yi abin da malamai suka faɗa, an ko ruba da Durul Fatawa, Lajnatu Da'ima, lajnatu abin nan fatawa ta Ibn Usaymin, ta Bin Baz, ta waye, dukkan malaman sun ce baya halasta a irin wannan munasaba ta addinin suka ce da su happy birthday. Yanzu tambaye ku, dan Allah zaka ga nuna shan giya ka ce barkanka da shan giya, ina taya ka murnar shan giya? Zaka mai murna yana shan giya? Idan kai mai murna yana shan giya ba da kai da shi ba ka zama iri ɗaya ba? In ga mutum na shan giya me kake ji? Ba haushi kake ji ba? Kana jin daɗi ka ga mutum yana shan giya? In ka za ka ji haushi, za ka yi burin mene? Ina ma da bai sha ba. Za ka yi burin ka gyara mashi lamarinsa, to sai kuma ka ce kana mai murna, in kai ma ka zama irin shi kenan. To ya za a mutum yana zagin Allah cewa wannan ɗa ne na Allah ma, shi ma Allah ne, gashi ma hanna bikin muna bikin kasancewa ɗan Allah da kaza kaza, kuma ka ce kana ce mutum murna akan wannan abu. Usaimin har cewa ko da cewa ƴan uwanmu ɗin nan bai halarsa ba, ƴan uwanmu Kiristoci. Na san wannan magana ba ta daɗi, musamman tun da duniya ta koma interfaith ta katutu a zukatan mafi yawan mutane cewa wai wannan isa harsh word da ake magana. Mu abin da ya zo a musulunci kenan. Kuma na faɗa ga wurin nake karantowa. Su kuma duk abin suka yi ko ba a ganin shi a matsayin laifi. Abinda Malam Usman ke cewa ko da ikhwanu na masihi ne ce baya halarsa faɗa. Sai dai in ɗan uwanka na jini ne, baban kuɗi sai ka ce wani ɗan uwana ne, Kiristofa ya ɗan uwana ne, uwa ni na sha na bashi ko shi ya bani. Wannan kowa ya san me ake nufi. Domin ya ce a Allah ce innamal mu'minuna almuslimu akhul muslim. To ukhuwa wannan da musulmi ake kawai, ba a da wane, ba a da kafiri, Kirista ne ko pagan ne ko mai bautar saniya ne, duk ba a yi da su. Yana fatan kun fahimci. Da haka ku kiyaye bakin ku a wajen aikin kuna da friends ɗin ku da suke da wani abu, sai ka san kalmomin da za ka yi waɗanda zai nuna wani abu daban da wani abu. A kai barka da ya kai barka da barka da ai da ka ci gayu, kai kayin gayin ya maka kyau ko shikenan kawai a wuce nan wajen. Yace ba za ka ce mun happy Christmas, ce to ai ni bai da Christmas ban da crucifying din ba, ban yarda da abu mu laifi ne a musulunci a faɗi haka. Ko kai akwai inda za ka nuna mana Kirsimeti a Bible? Ka san ba ta a Bible fa. Ko kun san da haka? Babu Kirsimeti a Bible. Kamar yadda babu maulidi a Qur'ani ko a hadisi, to babu Kirsimeti a Bible. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Na ba ku labarin abokar wani wasarake a nan, wani babban mutum arne, baban shi ya mutu, wani tsohon shugaban ƙasa ne. Sarki ya rasa yadda zai je, sarki musulmi je ya mashi barka, ya ta'aziya. Sai wani bafa da ya ce shi ya san da zai yi, a ba shi fan kaza kawai zai je. Aka ba shi kuɗin mota da tawagar sarki, aka zo wajen baba, aka zo ta'aziya din.
Aka taru aka ce kash kai ku haɗa hannu, ku haɗa hannu a yi mashi addu'a, kai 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 an yi rashi, kai ai an yi rashi, an yi rashi. Ah to an yi rashi mana, ko su sun yi rashi mana. Ko su addu'a suke cewa kai halin shi ya bi shi, abin da yau Allah Allah bi Allah ya biya shi, halin shi ya bi shi, abin da yau Allah Allah ya biya shi. An yi rashi fa, abun ba daɗi ko kaji fa ba fa da wayo malam. Su kuma suna ta amin amin. To akwai lokacin da yane kan sa sai dai kai ma'arif, ka ɗan isharo, kai ɗan wani shagube haka. Akwai lokacin kuma za ka iya fitowa ƙarra ka bayyana wasu abubuwa. Duk wannan ya kamata an ga aiki da basira da hankali da ilimi. Ina fata kun fahimci wannan abin. Wallahu almusta'an. Don haka a nan malam ce to kun ga al-kufr nan ma'ana shine al-jahdul ihsan, musun kyautatawa. Kun fahimci abin ko? Ba wai kufurun mukhrijun min al-milla ba. Domin kufur butulci musu ne kace mutun yi maka ya ɗauka ya ba, misali mace an ɗauke ta an ba ta gida, ya biya sadaki, ya yi akwati, in mai yin akwatin ne ko? Ko ba haka ba, ya biya kuɗin walima, ya yi maki kaza, ya yi wa ƴan uwanki ƙannanki duk ya ba su ɗan lemo da minti ɗin nan da ake na samari. Ko yanzu ba kwa yi? In ka ga ƙannanta ɗan kaje taɗi ɗan canji haka sababbin kuɗi. Samari yanzu dai na ga alama akwai rowa. Allah na ga alama samari rowa ne da su yanzu. Situation ne. Allah ya kyauta. Ai in kana so yamma kyauta aka ce tukuici. Eh, sadakin su aka ce mene? Kyauta. Kana sai yarinya baka ba da kuɗi? Kai zai ganga ja mata hadisi kawai. A'a usazu wallahi ka gyara. In aka samu mai yan kuɗin wallahi zai ture ka. Tuni zai fata kili da kai. Allah samu dace. Ke kuma kake ce kaji mala ya faɗa ba? In kin ba sa in bai da shi to ki haƙura ɗin kawai. Sai yake cewa li da'afi aqlihinna, wannan musun da suke wa ni'imomi saboda raunin hankalinsu ne, wa qillati ma'rifatihinna, da ƙarancin sanin su. Fa inna zawja qawwamun 'ala al-mar'a bin nafaqa. Allahu akbar. Malaci domin namiji shine qawwam, jami'i na mene? Siga ta mubalaga ta mene? Alqa'im. Sai a ce mene? Qawwamun. In aka ce qawwam me ake nufi kenan? In aka ce alqa'im me ake nufi kenan? Tsaye mene? Ya tsaya tsaye a gaban ta haka? Me kenan to? Wanda mene? Wanda ke struggling wajen kallon maslahatta da kare ta daga mafsada wa shar. Kun banci abin? Tsaye yake namiji akan kawo mata dukkan wata maslaha da kuma tunkuɗe mata mafsada. To sai ba Allah bai ce arjalu qa'imuna ba, sai ce qawwamuna. Su ne masu struggling sab, wato ka'in da nan a tsaye suke akan mata. To wannan ba wani turanci da za a yi na Majalisar Ɗinkin Duniya ko na waye, wallahi da zai ba mata wannan haƙƙin da musulunci ya ba su, wallahi ba shi. Yanzu mu maza fa an ɗora mana aiki ne fa, kuma ba a samun da aka baka ce an taqawwamun alaiha, tsaye kake akanta. Ku ji abin da malam sai ke cewa, sai ce bin nafaqa, ta hanyar ciyarwa. An ɗora maka yanzu kai za ka yi struggling. Kuma kun san abin da ake cewa nafaqa ma? Nafaqa ta wuce ƙarfin ciyarwa kaɗai fa. Duk wani abu da ke buƙata ka za ka mata, ka bata ci, ka bata kuɗin makaranta, kai mata kaza, duk kai ne da wannan abin. Yanzu ta Allah bai ɗora mata ba yadda Bature ya ɗora mata cewa ai ta digiri saboda ita ma ta taimaki kanta. In ka fita aiki, ita ma ta fita aiki ta taimaki kanta. Allah ba haka yi ba. Allah cewa a'a, su ɗin suna nan a matsayin matanmu, in suna zaune a gidanmu to mu kuma mu kawo masa duk abin da suke buƙata na ci masu. Wannan 3 times square ne kuke cewa ko? Duka kai za ka kawo. Abin da Allah ya ɗora namiji kenan. Ba ganin duniya ta rikice da aka cakuɗa ƙarya da gaskiya, sai a ce eh to za ta taimaki kanta, wane ne wane ne, sai ta je babanta shine tsohon kwamishina, sai a samu mata aiki, kanwata ita ma a samu ta can. Inda mazaje za su yi aiki sai mata suka je suka yi occupying wannan wajen. Kun fahimta? Hakan sai resulting zuwa ga mene? Ga mazaje da yawa ba samu aiki ba, don haka su kuma ga sanan ba masu auren su. Kun gane? Don sun kwafe gurbin da wancan zai aura da wannan albashi ya kula da ita, ya kula da sauran al'amuran wasu.
Ya kula da family din. Amma ta je ta maka ta kaka wajen, kuma ta je cikin haɗari take. Jack and Harry sai ta tsokalarta. Eh, ganta kai gaskiya fa madan yau kin fito wallahi. Mai gidan ya gani kuwa? Ko ba haka ake ba? Ina ba ta banda. Eh, ai mai gidan wallahi kai gaskiya fa wallahi kai kin ai wannan shiga ai sai kaza duk ana yi ko ba yi. In baka aikin wanta baka san wannan magana ba ko? In tana da mai gida arne kuma mene? In yana jin haushin musulunci ringa cutar da ita, yana daka mata tsawa. Har ma na mawakin mata a wajen aiki. Oga yana mata stupid idiot. Me take cewa? Me take cewa? Sorry sir, you are not serious. Ka so lokacin zagin dan boko kenan, you are not serious. Ko ba haka ba? Tana mene? Sorry sir, tana sun da kai, tana makyarketa ta gyara. Saboda a ƙarshen wata ba ta 50,000. Amma a gidan aure in ya ce mata me yasa kika kaza, kai ni ba ajin da kai dame da masifa ba, ko ba haka ba ne? Yanzu sai ta hausa ma saboda ya mata kalma me yasa kike kaza, sai ta fara masifa, kai ba ganin duk abin da ake maka ba ka zaka zama ta maganganu abin nan haka, sai ya lalla kwantar da ita tukuna abin nan. Amma can tana ba ta 50,000, kaga tana mene? Sorry sir. Na ko mun gaskiyar ta kuwa? Kai kana oga, na wurin oga da gaskiya? Oga ba ki da gaskiya. Wallahi malam akwai matsala. To da haka kun ji abin da alƙawam shi namiji shine ƙa'im, kuma mai ƙawam mai shiga da mai kula da haƙoƙin mata. Kun gan aka samu wani namiji ya wulaƙantar da haƙƙin matarsa a gida, wannan bai abin da Allah ya sa shi ba ne, ba kuma laifin musulunci ba ne, ba kuma laifin tsarin da musulunci ya kawo ba ne. Dan wani in ya tashi wannan magana kana sai ce maka to ai gashi nan gidan wane yanzu a ce mai amfanin kaza, baya masu kaza, bai kaza ba, bai kaza ba, ya ma zauna kaza kaza, yanzu mina za a ce mutane su ringa aure ba su kaza. A to yanzu ai ba laifin shine yaƙin abin da ya kamata, da bai tashi ya je ya nema ba, bai tashi abin da in kuma ya nema bai samu ba ne, dan me za a zarge shi? Ta hudubar da muka yi makon da ya gabata, akwai mutumin da ya fi ka basira, ya fi ka iyawa, ya fi ka kazar-kazar, amma ya Allah ya hana shi. Wannan gandaman Allah ne. Kai kuma wawa dolo, amma Allah garama yana ta baka, kana ta dolancin ma kuma Allah na ta ƙara maka. Kowa ko ganin haka? Duk wata kasuwa ka je ka samu sai ga wani soko nan Allah ba shi kuɗi, sai ga a zaman shi ma ko zaman kuɗin ma bai iya ba, irin zaman masu kuɗin ba. Ko kulo ba ne, sai ga wannan shirrim haka, in ya sa kayan ba sa mai kyau, kuma dole an ga ce yalla bai na kwana, kai Allah mai iko. Eh, wata in ya murwa ya ga bahaushe da kuɗi ya ce kai, ya ga bakauye ya fito daji duk da ta a jikin shi da buhun kuɗi ya ce kai ce money miss road, eh, money don miss road. Wai kuɗi sun kuskure, ya aka yi wanda ya samu kuɗi ba a nan take ba, ya kai inyamuri. Ina fata kuma can abu. So tsarin musulunci is very perfect, kuma shine zaman da kowa daidai, ya ba kowa matsayin shi, kuma shine matsala a rayuwa. Da zarar an sauka akan shi, to da zarar an shiga shaƙa. Allah ce fa in amanu bi mithli ma antum bihi wa in tawallaw fa innahum fi shiqaq fa sayakfikahum Allah. Da Allah haka Allah ce wa man shaqiqir rasula min ba'd ma tabayyana. Dan haka mushaqa ne, kana cikin kunci da wahala an kasa tsarin karantawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Don haka mata su ji, maza su ji. Kai namiji Allah sa kai ƙa'im ne akan iyalan gidanka. Daga in kana da sakaci akan kula da gidanka ka tashi, kana yawan bacci da safe ko kuma ka ƙi ka je ka nema, ka je Allah zai buɗa maka, domin kai ka nemo auren nan, kuma ni'ima ce auren Allah kuma ya baka, to sai ka tashi kai abin da ya kamata. Sai malam ce wal kiswa, daga cin kawama da zaka kai namiji shine kai zaka tufatar da matarka, sai dai in babu. Sai ce wa gaddu basariha, daga cin kawama zaka mace shine kame ganinta, hana ta aukawa alfasha. Ina fatan fahimta, in ka san matarka mai sha'awa ce, to zaka iya ƙoƙari tamtan kana biya mata buƙata tunda ba za ta ringa kallon wasu mazaje a waje ba. Yanzu wannan ko bai isa ni'ima ga mata ba.
Bai san matan aure ni'ima ba. Wata na nan ba ta da mai biya mata buƙata, sai dai te tana rage fa tana kaza kaza. Kai mu mun zauna wajen fa da mata ke neman maza su biya su kuɗi su fasikanci da su. In ka je kudancin na akwai wannan matsalar. Za ta ce za ta yi maka girki, za ta yi maka ka zo ka kwana biyu a gidanta. To in ka je Turai kuma abin worst, abin ya fi muni in ka je can wajen. Sun zama kamar mene karnuka, haka za ga sun zama karnuka da da'awar mene right. Na ba ku labari kwanaki ko mata na ga wani abun, ina kallon bidiyon wata baturiya ce, ina jin na ko America ne, tana bayani, tana ta kuka sharaf sharaf. Me yake take kuka? Ta ce shekarar ta 38 a duniya. Ta ce lokacin tana shekara 20 mazaje sun zo neman aurenta, sai ta ce ita bata shirya zama uwa ba. Kun ji ɗaya? Bata shirya zama uwa ba. Sannan ita kuma a yanzu haka tana da ambition a rayuwarta, tana da kaza, tun ga lissafawa. Aka gaya mata gaskiya ta ƙi, ita sai ta gama biyan bukatun, sai ta gama kaza da kaza da kaza, sannan in ta shirya zama uwar, dan wai kai yara su da sannan kai yara su da mai to yanzu za ta zo ta yi. To yanzu ta ce ta kai ga lokacin duk waɗannan abubuwa samari da ke zuwa, ana zuwa hotel da ita, ana zuwa party, da sun janye jiki. Kun san haka mata suke da wannan matsalar. Yanzu kina budurwa kyakkyawa na rai na rai da ke za a yi ta zuwa. Daga lokacin da fata ki ta dan fara canzawa, tsayuwar ki ta dan cancanza, numfashin ke fara canzawa, to kuma sai ga an fara kakkauce maki, kuma kina kira ana blocking ɗinki. Ta ce to shine yanzu kukan da ke shine yanzu ta rasa mai aurenta. Ɗaya kenan ko? Abokan nata kuma duk sun guje ta. Bi kenan. No kuma ta ce babban abu da ke damunta yanzu, ita yanzu ba mai ce ita mama kenan. Ma'ana ita ba ta da wanda ya ce ta mama, tana kallon wasu a ce mama mama, tsoyinta duk masu yaya. Ta ce abin takaici kuma to yanzu idan ta tsufa tana gani da kowa ke kula da tsofin shi wa zai kula da ita? Babu. Kaga ta yi batan bakatantan, shine take wa mata wa'azi. Ina ba fa musulma bace, eh, tana mata wa'azi wallahi su kiyaye wannan gangar da ake kada masu, kar su taka rawa, su bar da mai kidan gangai ta kada gangar shi kadai. Allah dai samu dace. Muna faɗa muku wani abu ne saboda su arnan duniya abin ke so shine su rushe tsarin iyali. In suka tadda gida suna so su rusa gidan, in ba a gina ba sa so gidan ya ginu. Abin da ke so shine a taba hallatsa mata su ta zuwa suna zinace zinace, zama karnuka ana abin nan da su. To amma mata aure daga cin aikin da Allah ya ɗora mijinta shine biya mata buƙatar da zai gamsar da ita, ya hana ta fasikanci, ya hana ta bibiya wasu mazaje. Daga cin abin da ke kai kenan. Da haka akwai masu karambanin ƙarar aure sun san kuma ba su da ƙarfin biya wa mace ɗaya buƙata kuma, amma ya ga wata ƴan narai narai sai je matsala. Ina fatan fahimta wannan mushkila ne. Kun fahimci abin ko? Abin da ya kamata shine mutum ya abin da zai iya. Har malamai suka ce ma in ta kama namiji ma baya iya gamsar da matar shi kuma an yi aure, tunda wani lokacin ai ba sani kake ba sai an yi auren kuma kowa da buƙatar, suka ce to ya halasta hatta maganin ƙarfin maza mutum ya sha irin aqaqir ɗin nan. Haka malamai suka ce. Imamu Qurtubi faɗa ka cikin littafin da ke cewa nisa'ukum a cikin Bakara ko nisa'ukum harthul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum, yana cikin tafsirin Qurtubi ko karanta. Yace ya halasta mata maza su sha wannan magani ko ki abin da nake faɗa ba kawai ne ɗaukar mu karatu sa inda ba nan nake cewa ba. Yawa ya halasta mata maza su mazan da suka kasa gamsar da iyalansu kuma iyalan na buƙata, ya halasta masa sha mene maganin ƙara ƙarfin maza. Amma abu ne fita al'aƙaƙir irin wannan na gargajiya wanda kuma ba abin nan na gargajiya dai wanda su ne aƙaƙir ko malam ina Dr. Aliyu su ne aƙaƙir. To wa'annan kuma galiban maganin tura wannan da ake sha wanda mutane ka zaga yaro fa saurayi ɗan shekara 18 ma wai yana shan wannan, ɗan shekara 20, 25 yana ta da hakan ka je kemis ana bala'in cinikin wannan magunguna ɗin. To su kuma malamai sun ce masana, ina nufin masana na famasi da wannan ilimin kimiyya na zamani, sun ce suna da matsaloli. Na bature ba sun ce suna da matsaloli, suna kashe ido aka ce ko?
Suna makantar da mutum, sannan suna tsofantar da mutum, sannan aka rashin sa'a yayi yawa ko mutum sai ya fama da illa har al'aurata shi na irsa ta gaba ɗaya. Akwai wani mutum da ya taɓa zai mun tambaya a nan masallaci, mun fite mu wannan tambayar, ya ce abokin shi ne ya auro wata kaza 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 kaza, to ita da ƙuruciya shi kaza kaza, yana ta wahala, shi kenan sai ringa shan magunguna. To tun magungunan idan shi na fama da matsalar, yana fama da matsalar, har aka kai ana yanka mai gilas, har aka kai lamba ta ƙarshe daga ita sai dai makanta. Shi ne fara shawara ya saki yarinyar, wai da Allah a samu mai wani ustaza mutumin kirki wanda in ya saka shi shi zai mai auren ma. Ina fata an fahimta, ma'ana haizu yana kishin ta kenan, kar ta je wajen banza. So kaga irin wa'annan matsalolin sai mutane sun kula. Wanda aka ce fa yana da matsala a gidan shi, ba irin jaraba da ake fama da ita yanzu ba. Su mata jarababu, yarinya tana kaiwa sai a ce an fara jika ta, wai jika ake ce ko mene? To akwai dai kalmar suke faɗa, ai ta ɗebo wannan karikitan ana ba yarinya mace a tabata tsima yau ko yau ana tsima su, ni ina ba dan bai ana ta tsima su, ana ta wasu yarinya sai tana zaune tana zubar da ruwa haka kurin. Don haka sai zama ba ta iya gamsuwa da abin da mijinta Allah ya bata. Kuskure ne wannan abin gaskiya. Da haka sai ku kiyaye. Ita ma in an sami matsala ne, mai matsala tana samun zafi wajen saduwa ko kuma sha'awar ta ɗauke, to wannan kuma malamai za a je a samu abin. Ku je likitoci suna da magunguna, a duba a ga menene. In na asibiti bai ku zo ku haɗa da na Islamic chemist ɗin nan. Wata watakila kaciya ne ba a mata ba, wata kuma infection ne, ni ban ma san sunan infection da Hausa ba, sanyi kenan ko? To wata infection ne yake damunta, wata kaza da kaza. Inda lalura irin wanda sai a gyara a seta ɗabi'ata, amma haka kurin mata su ta shan wannan magunguna, da haka mijinta yana iya ƙwanshi amma ba ta gamsuwa da wannan abin da yake mata. Wannan kuskure ne fa, ku gyara wannan matsalar. Da haka sai ga auren na ta mutuwa, ai ta kashe aure, ko kuma ta riƙe wannan a matsayin miji amma kuma tana bin wasu a waje. Ga wannan shine miji, saboda an samu ɗa akwai da makala can kuma waje ta je ta zama ballagaza ta ringa zuwa abin nan. Da haka musulunci tsaka-tsaki ne jama'a, a kiyaye wannan lamarin muka faɗa. Namiji sai in buƙata ta kama, ba haka kurin dan yi mugunta ya je sha magani da ya fi ƙarfinsa ba. Ita ma macen sai in buƙata ta kama. Amma daga cikin makasudin aure jama'a shine gabdul basar, kame gani. Kai kakka je kai ta bin mata mutane wururu da idanu, ita ma kada tana bin kaza da kaza da idanu. Yana ga cikin makasudin auren. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Da annabi ya ce ya ma'ashar shababi man istata minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar. Ba abin da ke sa kame gani mutum zai bai kallon tsiraici da batsa ba irin ya zama yana da aure. To daga cin kawama namiji shine mene? Akwai ghaddul basar, zai kare mata ganinta daga fadawa, sai ce al maharim, daga kallon haram ko kuma wasu abubuwa na haram din.